Masu kallon mu da sauraron mu ko yana faɗin duniya, ina muku wa sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, ni ne naku Shamsu Shagon Niga. Ina muku barka da wannan lokacin da kasancewa da mu kuma a cikin wannan faifan da zan gabatar muku. Wannan takaitaccen faifai ne yanzu, a ba don komai ba saboda wani al'amari da ya faru yau a duniyar dambe, musamman zan ce a cikin gidan damben Katsina. A yayin da kowa ya ga jiya saukar Sangwam jiya a Laraba Kano, wanda dama matashin ɗan damben mai lokaci ya yi a alwashin zai biya dukkanin wanda ya bige shi da wanda suka bige mai gidan shi, sai ya rama abubuwan da aka yi masa, wanda a wannan damben za a yi shi ne a jihar Kano, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda a ranar Lahadi kuma akwai shahararren dambe tsakanin Ali Kanan Bello, sarki mai tuta uku, da kuma garkuwar Cindo, sarki mai tuta biyu. To duba da ana jiran wannan wasan, don mutane suna da ƙwarin gwiwa cewa Sangwam zai rama kisan da Autan Mamman ya mai, sai kuma ga wani abu ya faɗo kwatsam yau wanda ya yi matuƙar bawa mutane mamaki. Wato kamar a ce a karin magana Hausawa na manta to, amma dai ana zaton wuta makera sai ga ta masaka, yayin da 'yan Jamus suna ganin cewa lalle lalle idan akwai wanda zai iya dakatar da Sangwam, shi Autan Mamman ɗin ne, yayin da Gurma su ma suna da ƙwarin gwiwa saboda duba da lokaci da yaron ke yi. Sai gashi yau Silaka Bahagon ɗan Najeriya ya ɗauke a Sangwam, wanda wannan ya ba mutane mamaki, duba da kowa tunanin shi a Sangwam yana can Kano, inda can ne za su buga dambe da shi Autan Mamman. Don haka na haɗa wannan faifan, wanda kuma ba don cin mutunci ne ko wani abu ba, a'a, kawai dai ne nishaɗi ne, wanda a shi dai Silaka Bahagon ɗan Najeriya a ɗan dambe ne na Jamus, wanda dalilin haka yasa na ce bari in tattara wasu 'yan kashe-kashe wayanda za mu so kai mai a don watsawa cewa wannan ba shi ne na farko ba. Haka zalika kuma gobe insha Allah zan kawo shi kuma irin ɓannar da ya ma a Jamus kisa ɗaya, ina kyauta zaton zan sa kawo kisa 13. Wannan damben su ne dai da Autan Mamman wanda aka buga shi a cikin garin Kano, inda a wannan damben ne shi Autan Mamman ya bige a Sangwam na Ka'auje, wanda a shi ke shi Sangwam na Ka'oje kaɗan ya rage a wannan lokacin ya bige Autan Mamman. To amma a wannan lokacin duba da ƙwarewa da sauransu, wanda shi Sangwam ɗin ya ma bayani cewa lokacin da aka bige shi wannan kisan yana a matsayin bami ne.
Ai na iya na hana su iya sai na wuce ba su yan kwatarwa. Wai yaro dan cirowa ya ruwa dan mace na ko wurin ko banza ba yaki yan kwatarwa.
Haka zalika kuma wannan shine kisan da ayi kullum Garkuwar Goje ya yi mashi a Sangwam na Ka'oje a cikin garin Kano, wanda shi kan shi kisa biyu shi ai kullum yake bin a Sangwam, yayin da Sangwam shi bai bige ai kullum ba, wanda wannan nan an shi ne a cikin garin Kano. Sai mutane suka yi ta murna da masha'a, saboda duk aka bige mutum kaga ana ihu to jarumi ne, wanda shi ai kullum ba shi a Sangwam ba, har shi mai gidan Sangwam wato Bahagon Alka'oje bai hita hannun ai kullum ba, yayin da ai kullum ya halaka shi a cikin gidan damben Maraba, wanda za a fafata dambe wannan Lahadin tsakanin Ali Kanan Bello da kuma a Garkuwar Cindo. Sai ɗan dambe na gaba da ya buge shi ne a Bahagon Jamilun Bangi, wanda a ko wannan bayan sallar sun yi dambe, yayin da dai damben bai yi kisa ba, wanda har yanzu shi dai shi ke bin Bahagon Jamilu Mangi shi ke bin shi Sangom a kisa, wanda wannan shi ma duk dai a cikin garin Katsina shi kuma wannan damben aka yi shi.
Ana yaƙi da takobi kashe a kama. Jama'a sai na lambuwa. Ba mamaki na Alhaji Shehu ka.
Duk lokacin da kuka mai kallo ya ga an bige mutum haka, mutane tun suna ta murna da kuma kawo kuɗi, to wannan mutumin jarumi ne. Haka zalika dai Dogon Messi shi ma dai dole dole za ka sanyo shi a cikin layin a wayanda suka buge Sangom, wanda a kowa ya sani ba ma da jimawa ba akan wasu 'yan kwanaki kaɗan can baya, inda shi Dogon Messi ya ma wannan Sangom wannan kisan, wanda shi kan shi a cikin garin Katsina ne. Za ku ga yanayin murnar mutane. Wannan ya faru ne saboda shi kan shi a Sangom jarumi ne. Idan kuma jarumi ya kai jarumi, dama babu abin da mutum ke buƙata in dai abokin adawa shine face ya ga ranar da aka kifar da shi. Wanda kafin shi Dogon Messi ya fara bige Sangom, a Sangom ya bige shi a dambe na ƙarshe kafin zuwa sallah, da shi ma dai a nan cikin garin Katsina ne inda Sangom ya bige shi, to nan ne shi ma Dogon Messi ya rama, wanda ma'ana kenan cikin garin Katsina. Silaka Bahagon ɗan Najeriya ba fa wannan ne na farko kisan da ya fara yi ma Sangom ba. Wannan shine kisan da Silaka ya fara yi ma Sangom, wanda kenan dai Silaka kenan kisa biyu ya yi ma Sangom na KOJ, wanda kuma duk an yi su ne nan dai cikin gidan damben a Katsina. Wanda Silaka za ka yi mamaki duba da tsayi da kuma haɗari na Sangom, amma baya tsoron shiga Sangom, kuma wallahi duk ya buge Sangom za ka tabbatar da cewa ba mistake ne ba. A'a, wallahi je Bahagon Alka'oje yana dariya. A'a, bige yaron ka Bahagon Alka'oje kana ta zabgar dariya. Wanda shi ma dai an yi shi a nan cikin garin a Katsina ta duk ɗakin kara. Suka ce kunya gare ku a ba dai a tsoro ba. To nan ne dai aka buƙatar da wannan damben, inda ga mutane dan suka murna, suna ta murna da masha'a, wanda kamar yadda na gaya muku fa wannan akan yi shi ne idan har a wanda aka bige ɗin jarumi ne, to lalle lalle kowa na son ya gana shi ya bige jarumi, wanda shi ne babban abin da za a yi alfahari da shi. Wannan shine kisan da ya mai shi yau yau ɗin nan a nan cikin gidan damben Katsina ta duk ɗakin kara. Kunya gare ku a ba tsoro ba. Da za ku ga duba da rata ta tsayi, mutum ne fa ya canya Alƙanan Bello, ya ci Alasan, ya ci su Dogon Messi, amma kuma Silaka ya bige shi, wanda dama shi dambe dukkan wanda ya san dambe ya san wannan ma shine ma'anar kalma ta dambe da ake nufi, wanda dole dole a yi salute kuma a masoya ta kowane ɓangare. Silaka ya ci a mai liƙi, wallahi tallahi ba ƙaramin aiki ne ba. Sangon babban ɗan dambe ne kuma jarumi. Silaka wannan ya mai kisa na biyu kenan, babu a ko ɗaya. Wannan ku duba shi kanshi za ku yi mamakin yadda Silaka ya ɗauke shi Sangom na Ka'oje, kamar ma dai ka sauke wani ƙaramin yaro. Inna lillahi, Allah ka ɓacin rana. In rana ta ɓaci magani bai aiki. La hawla wala quwwata illa billah. Kayya wallahi yan gurma ɗin ya an yi ta. To shi Silaka ɗin nan fa mutane su iya sanin cewa ba fa ga Sangom kaɗai ba, har mai gidan Sangom wato Bahagon Alka'oji wallahi bai hita hannun Silaka Bahagon ɗan Najeriya ba, inda wannan damben shi ma a nan dai ne cikin gidan damben a jihar Katsina, gidan Alhaji Aminu Nesta. Alhaji Aminu Nesta wanda ke cikin babban birnin Katsina, Katsina ta dakko ɗakin kara. Kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ga mutane ina so sani shi kanshi Sangon kowa ya san lokaci a wannan dawowa bayan sallan nan ma ya yi 'yan bige-bigen shi, wanda ko wannan a Lahadin tau da ta wuce ya hallaka a ma Bahagon Alƙanan Bello, wanda shine kuke gani a halin yanzu, wanda kamar zan iya cewa wannan shine ma kisa na uku ko na huɗu da ya yi, wanda tun kafin azumi kuma ya bige a shi Bahagon Alƙanan Bello, wanda na ce muku gobe dai zan tattara kisoshin da shi Sangon ya insha Allahu a gobe a wani shiri mai zaman kansa. Haka zalika ya bige Ilele garkuwar mai caji, A nan dai ke cikin garin a Marabar Nyanya inda za a yi damben tsakanin Ali Kanan Bello da Garkuwar Cindo wannan Lahadin, dambe na naira 600,000 wanda a Badejo ya saka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a. Kazalika kuma ya buge Dogon Shamsu, wanda a ba su kaɗai ne wai kisa kishen da aka yi ba. Dalili ko saboda Sakwara ma mai kisa biyu, sannan kuma Junior Ramadan ya mai a kisa ɗaya, wanda a nan da yawa yana na kawo muku su. Gobe idan Allah ya samu na raye za mu kawo muku shi kuma ɓanna da shi ma Sangom ya yi ma a Jamus insha Allah. Da fatan dai kowa na zai zauna cikin wanda da wannan nishin shagon diga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da kuma cewa wannan dambe fa za a yi ranar Lahadi a cikin gidan damben Ɓamɓarewa. Kamar yadda na anace ne ya ce in baka kalli damben shago ba kana da sauran kallo. To duk wanda zai kalli fa wannan damben ba tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanan Bello, wallahi yana daga sauran kallo. Sai kuma gobe kamar dai yadda muka yi muku alƙawari, idan mai komai mai kowa ya samu na raye insha Allahu za mu zo muku da shi kan shi a ɓannar da Sangon ya yi ma madambatan Jamus, saboda a zan tattara kisa insha Allahu ran 13. Wannan shiri ne na musamman wanda da wannan nake cewa jama'a ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Allah ya samu dace. Ku dai tuna wannan shirin ba ya yin shi ne don cin zarafin kowa ba. Da fatan dai Allah ya samu dace. Wassalam.